Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu ne insha Allah za mu nuna muku wani ɗan sirri wanda zai taimaka muku wajen gano yanayin yadda ake samun kuɗi a YouTube. Ma'ana, abin da nake nufi a nan shine zaka ga mutum kana da channel, kana ayyuka, gashi nan kullum kana aiki kana ɗorawa, amma kuma sai ka ga yanayin samun kuɗinka a babu, ma'ana baka samun kuɗi sosai. Zaka ga kuma da ka san kana samun kuɗi sosai, ma'ana idan ka samu views da za ga views kaɗan ka samu kuɗi da yawa, amma kuma ka ga yanzu gashi kana samun views da yawa kuma baka samun kuɗi da yawa. To akwai wani abu da ba ma ganewa ko kuma ba mu san da shi ba, wanda shine yake sa ko kuma yana ɗaya daga cikin dalilan da yake sawa za mu ga muna ta yin aiki amma kuma kuɗin mu baya samuwa, wanda yanayi ne wanda yake nuna misali kamar nawa ko kuma yaya yanayin samun kuɗi yake a YouTube. Saboda akwai yanayi da yake sauyawa na samun kuɗi a YouTube, wanda su kansu kamfanin YouTube din akwai yanayin da idan ya sauya ba sa biyan mutane kuɗi da yawa. Akwai kuma yanayin da idan ya zo zaka ga ana samun kuɗi sosai sosai a YouTube. To saboda haka zamu nuna muku wannan sirrin, sai ku yi amfani da shi wajen duk lokacin da kuka ga misali kamar ba a samun kuɗi sosai, sai ku je kuka duba. Idan ka duba ka ga wannan abun ba shine ba, to gaskiya akwai wata matsala da take faruwa a channel ɗinka dangane da yanayin samun kuɗinka ko yanayin samun views ɗinka. Idan kuma ka duba ka ga wannan abun shine ya jaza maka wannan matsalar ko kuma shine yake nuna maka wannan yake sawa baka samun kuɗi sosai sosai a channel ɗinka, to kaga kenan zaka gane ta wannan hanyar, ba wai sai ka je ka kana ta wahalar da kanka me yasa baka samun kuɗi ko wani abu makamancin haka ba. Saboda haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo, sannan ku tsaya ku fahimci bidiyon, ku saurare shi tun daga farko har ƙarshe, domin hakan ne zai sa ka fahimci abin dalla dalla, ka fahimci yadda ake amfani da shi da kuma yadda zaka gane ita wannan matsalar, ta yadda ko da ka shiga irin wannan matsalar finally zaka gane cewar ai ga dalili, ma'ana in ma dai dalilin daga channel ɗinka ne ko kuma daga shi wannan abin da yake faruwa wanda yake sa kamfanin YouTube suke rage biyan mutane kuɗi. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, yanzu sai in ce mana mu je mu fara bidiyon. Amma kafin nan, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube, to ku danna mana alamar subscribe ga tana ƙasa da jan rubutu, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki a koda yaushe a wannan channel ta mai albarka, wato Kasuwar YouTube. Haka zalika kuma idan bidiyon ya burge ka, to ka danna masa alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin namu a YouTube. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To da fari da yadda zaka gane wannan matsala shine ga wani guri inda aka rubuta "view more", sai ka zo kai clicking akan sa. Inda kana yin clicking kamar yadda kake gani, misali bari mu koma mu daɗa maimaita muku, gashi nan inda aka rubuta wannan "view more" ɗin, gashi nan wannan alamar hannun tana nuna, sai kai clicking akan sa. Inda kana yin clicking sai ka iyo ƙasa misali, okay, ba ka iyo ƙasa ba kai, daga nan sama ga wani guri inda aka rubuta "overview, content, audience, revenue". To kawai sai ka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta "revenue". Kawai inda kana yin clicking kamar yadda kake gani zaka iyo ƙasa misali kamar yadda kake gani. To idan ka iyo ƙasa akwai wani guri misali gashi nan da kake gani an rubuta "top geographies by CPM". Abin da ake nufi da wannan "top geographies by CPM" din shine ma'ana top gurare waɗanda suka fi samun kuɗi a YouTube. To ta inda zaka gane inda matsalar take shine zaka kalli top din, wanne ne a top, wanda kamar yadda kake gani gashi yanzu wannan Netherlands din shine top, shine ƙasar da tafi ko ina samun kuɗi a YouTube a halin yanzu. America kuma tana biye mata, Italy kuma tana biye mata, ga Pakistan ita ma tana biye mata. To idan ka iyo ƙasa kaɗan ko kuma in ka zo kawai za ka yi clicking a kansa, inda kana yin clicking zai buɗe maka duka ƙasashen, ga sanan duka ƙasashen da suke da wannan top a samun kuɗi. Ga sunan su ne jerin ƙasashen kamar yadda kake gani. To waɗannan jerin ƙasashen abinda za ka yi duba a kansu, misali yanzu wannan Netherlands ɗin ita ce ƙasar da tafi ko ina samun kuɗi a YouTube a halin yanzu kenan kafin abin ya sauya. America tana biye mata. To abinda za ka duba shine Netherlands da tafi ko ina samun kuɗi a YouTube nawa take samu per CPM ɗinta. Gashi nan mafi ƙarancin CPM ɗin wannan ƙasar na Netherlands shine gashi nan $20, ma'ana a views 1,000 da aka kalla da talla, in dai ɗan ƙasan ne kana ƙasar aka kalli wannan bidiyon naka views guda 1,000 kuma da talla, to a cikin wannan bidiyon YouTube za su biya ka mafi karanci shine $20. Idan kuma CPM ɗinka ya girma ya haura haka, to za ka ke samun sama da haka. To abin da ake dubawa a nan shine misali kaga wannan ita ce top ƙasa wacce tafi kowace samun kuɗi ko kuma tafi kowace kawo kuɗi a harkar YouTube, akan harkar YouTube kenan. To gashi ita ce top, amma kuma totally abin da take samu shine $20. To wannan yana nuna maka cewar a halin yanzu gaskiya ba a samun kuɗi sosai a YouTube. Saboda kwanakin baya da na shigo nan gurin, ƙasar da tafi ko ina samun kuɗi a YouTube ita ce Canada. To kuma Canada sai zama na cewa da fara America ne, to sai Canada ta zo ta fita. To kuma a daidai wannan lokacin top geographies ita ce Canada. To kuma ita wannan Canada tana samun akalla dala 110 wani abu a lokacin, dala 110 wani abu per CPM kenan. Duk views 1,000 idan aka kalli bidiyon ka a wannan ƙasar kuma aka kalle shi da Talla, aka kalli bidiyon ka sau 1,000 da talla, to mafi karancin abin da zaka samu shine wannan dala 100 da wani abu din, shine abin da zaka samu. To kaga wannan yana nuna cewa a wannan lokacin ana samun kuɗi sosai sosai a YouTube, saboda mu ma kanmu a lokacin Najeriya abin da muke samu a wannan lokacin ya kai akalla dala 4 ko dala 5 a lokacin kenan. To kaga wannan yana nuna maka cewar yanayin hauhawar CPM na duniya, na kasashen duniya, ko kuma na kasashen da suka fi samun kuɗi a duniya, ga sunan kamar yadda kake gani. To shine zai nuna maka cewar yanzu fa ana samun kuɗi. To kuma ta yaya wannan abin yake hawa ko kuma yake sauka? Yana sauka ko kuma yana hawa ne da yanayin visitors da kamfanin YouTube din suke samu a manhajar su. Misali, duk ƙasar da aka ce an fi samun visitors, misali kamar Canada, misali a lokacin ita ce ƙasar da tafi ko ina kawo visitors, tafi ko ina kawo mutanen da suke shiga YouTube suke kallon bidiyoyi. Saboda haka sai ƙasar ya zama na cewa tafi ko ina a daraja a YouTube. YouTube sun fi ɗaukata da muhimmanci, saboda haka sai suke biyan creators na wannan ƙasar, saboda sun san ai ƙoƙarin su ne yasa ake samun mabiya sosai sosai. To daga nan aka zo America ta zo ta wuce Canada ita ma. Kaga America kenan ta a content creators ɗinta su ma suna ƙoƙari sosai har ta kai ta kawo zama na cewa sun zo sun wuce Canada. To kawai yanayin samuwar abubuwan da za su sa ake yawan ziyartar a manhajar YouTube, to shine abin da yake sawa kamfanin YouTube suke kai ƙasa gurin da ake kira geographic, gurin da ake kira top geographic countries, waɗanda suka samu kuɗi, waɗanda suka fi kowa samun kuɗi by CPM na YouTube kenan. To kaga kenan idan a duniya akwai wani abu da yayi trending ko kuma yake trending ake samun news a kansa, to zaka ga ana yawan shiga YouTube saboda samun news akan wannan abin, saboda ana buƙace da shi. To wannan yawan maziyartan da kamfanin YouTube suke samu, to sai kaga duniya tana samun kuɗi sosai sosai daga YouTube, ta hanyar YouTube, saboda ana yawan kallon bidiyoyi. Su kuma YouTube wannan kallon bidiyoyin da ake, ta nan suke samun kuɗaɗen su da suke biyan ku. Saboda haka samun kuɗi ko kuma biyan kuɗi zai ƙaru ko kuma zai ninku ko zai ninninku a YouTube. Saboda haka idan ka zo ka duba nan ka ga bai wuce irin dala 20 ko dala 15 ko dala 50 ko dala 30 ko wani abu makamancin haka ba, to kaga kenan a lokacin ne yanayin ne yake tafa da haka, ba wai iya channel ɗinka bace ko kuma ba wai aikin ka ne baya kawo kuɗi sosai ba, a yanayin ne yake tafa da haka. Saboda haka yanzu ga duk wanda yake harkar YouTube a halin yanzu, zaka ga ko da ana biyan sa, zai ga ba a biyan sa kamar yadda ake biyan sa a kwanakin baya da abubuwa na labarai suka yi ta samuwa, suka yi ta trending, suna abin nan a duniya, ya zama na cewa ana kallon abubuwan nan sosai, da kuma manya-manyan fina-finai da suka yi ta fitowa, da bal da aka yi ta yi, irin sport dai da aka yi ta yi, labaran ball da wane ne da abubuwa dai da yawa. Kaga a kwanakin baya an sa samu wannan, shi yasa aka samu viewers sosai a YouTube. To kuma yanzu babu wannan, duk yayi ƙasa. Amma idan aka kwan biyu ya zama na cewa ya dan taso, to zaka ga mutane suna shiga YouTube sosai, YouTube suna samun visitors sosai. Saboda haka sai su ƙara wannan gurin da ake kira geographics by CPM, sai su ƙara biya. Zaka ga kasashe da yawa suna samun biya sosai. Za ga kasashen da ba sa samun biya sosai ma, zaka ga su ma sun dan iyo sama, an ƙara musu yanayin biyan kuɗi. Idan da kuna samun dala 1, sai ku ga kun dawo dala 4, dala 5, har dala 10 ma za ku iya kaiwa. To wannan shine yanayin yadda ake zuwa a bincika a gano yaya yanayin samun kuɗi a YouTube ɗin ne ko kuma a channel ɗita ce. Idan a channel ɗinka ce, abin da zaka bincika a kanka shine yanayin aikinka, yaya aikin da kake yana jan hankalin mutane ta yadda in sun fara kallon aikinka za su tsaya har ƙarshe su kalla. Ka kaga idan mutane ba sa kallon aikinka har ƙarshe, to zai zama na cewa ba a kallon aikinka har ƙarshe, sai zama na cewa ba za ka ke samun kuɗi enough, saboda ba a kallon aikinka har ƙarshe ko kuma ba a tsaya a kalla aikinka har ƙarshe ta yadda duk tallar da kamfanin YouTube suka sa za a tsaya a kalla ba. To kaga wannan zai iya jawo maka ba za ka ke samu ba. Sai kuma rashin samun views, shi ma za ga in baka samun views za ka ga kuɗin ka baya taruwa sosai sosai. To wannan dai shine hanyar da zaka bi ko kuma abubuwan da zaka bincika domin gano yanayin samun kuɗi a YouTube ko kuma yanayin samun kuɗin channel ɗinka. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba ko kuma kai sabon zuwa ne a wannan channel, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.